Assalamu alaikum mutanen ƙwarai da ke bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, wato Daula TV. Tashar da ke kawo muku littattafai masu faɗakarwa da ilmantarwa. Da fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa muna da cikin waɗanda za su rabauta da falalar wannan wata mai albarka. Amin. Muna tafe ne da littafi mai suna First Ramadan with Habibi, wanda Hafsat Ibrahim Khalil ta wallafa domin ku, domin uwar gida, amarya da ma duk wacce take shirin shiga gidan Habibi next Ramadan da ma wacce ta shiga a wannan Ramadan ɗin. Ku biyo mu don jin abin da littafin ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. First Ramadan with Habibi, kashi na farko zuwa ƙarshe. Ɗakin amarya Zaituna ya gauraya da ƙamshin turare na wuta na dubu-dubu, yayin da take zaune a gaban madubi tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Ramadan ne na farko a gidan Alhaji Mansur, kuma ma kwananta 4 ne kacal da tarewa. A ɗaya ɓangaren kuma, uwar gida Hajiya Nasiba tana can ɗakinta tana sauraron karatun Alkur'ani hankalinta kwance. Alhaji Mansur ya shigo ɓangaren dukkaninsu ya kira su, babu jimawa suka fito kowa cikin shigarta ta alfarma. Ya zaunar da su a babban falo na ƙasa, yana mai faɗin, "Ina so in sanar da ku cewa gobe abokaina na kasuwanci za su zo su kusan 20, za su sha ruwa a wannan gida. Na yi tunanin tunda sashen Hajiya Nasiba ya fi girma, can za a yi taron. Sannan ita ce ta san irin abincin da suke so, kuma ta saba dafa abinci mai yawa kamar haka." Zaituna ta turo baki, ta gyara zama tana girgiza ƙafa. "Gaskiya Alhaji, ni ban yarda ba. Wannan ai zubar da girma ne. Tunda nake gidan nan ban taɓa karɓar baƙi ba sai wannan karon. Kuma ka ce wai a sashen tsohuwar amarya? Gaskiya a sashena za a yi, kuma ni zan yi girkin da sai kowa ya yaba." Hajiya Nasiba ta yi murmushin natsuwa ta kalli Alhaji ta ce, "Alhaji, babu damuwa, ka bar ta tunda tana da ra'ayin nuna bajinta. Ai sai mu taya ta da addu'a, ni zan taya ta da wasu abubuwan idan tana so." Zaituna ta galla wa uwar gida harara. "Godiya nake Hajiya, amma girkin da zan yi ba irin naku na 'yan da ba ne. International dishes ne zan yi, don haka ba zan buƙaci taimakon kowa ba." Alhaji ya girgiza kai ya amince, amma zuciyarsa tana ɗari-ɗari. Washegari tun ƙarfe 9n safe Zaituna ta kira ƙawarta Balaraba, su biyun suka bazama kicin. Maimakon su ɗaura tukunyar kunu ko su jiƙa waken ƙosai, sai suka fito da ƙaton littafin girki na Turanci. "Ke Balaraba, kin ga wannan abincin mai suna sushi? Shi zan yi musu. Kifi ne ɗanye ake naɗe shi. Sannan zan haɗa musu lasagna da kuma wani shayi mai suna mojito, wanda ake sanya masa ganyen na'ana da lemon tsami da ƙanƙara," inji Zaituna tana ta fariya. Balaraba ta gyaɗa kai. "Haka ne Zaituna, ai dole ne mu nuna musu cewa kin fita daban." Ga su can su ta faman hura wuta suna soya ƙosai. Kicin ya ruɗe, ƙamshin kifin ɗanye ya gauraye da hayaƙin cheese da ya ƙone a cikin kasko. Zaituna ta ruɗe, gumi na ɗigowa daga goshinta yana shiga cikin miyar da take haɗawa. Amma saboda nuna isa, ta ƙi barin ko mai aiki ta shigo kicin ɗin. Hajiya Nasiba ta leƙo sau biyu tana tambayar ta ko akwai wani taimakon da za ta ba ta, amma amsa ɗaya ce, "Hajiya, ki koma ɗakin ki kawai, ƙamshin girkinmu zai iya yi miki yawa." Lokacin shan ruwa ya kusa, abokan Alhaji Mansur manyan mutane sanye da fararen riga da hula sun cika falon amarya makil. Falo ya yi ɗumi saboda yawan mutane, ga kuma wani irin ƙarni da yake tashi daga kicin wanda Zaituna take tunanin ƙamshin zamani ne. Ana kiran sallah Zaituna ta fito cikin wata leshi mai tsada, tana taku ɗaya-ɗaya tana raba kofunan shayin mojito. Abokan Alhaji suka karɓa, kowa ya kai surɓa ɗaya sai ya rintse ido. Lemun tsamin ya yi yawa, ga ɗacin ɓawon lemon da suka niƙa a ciki, wanda duk wanda ya sha sai ji cikinsa ya soma kaɗawa.
Sai daga baya aka kawo sushi da lasagna. Alhaji Mansur ya buɗe kwanon farko, sai ga kifi ɗanye nan yana kallon sa. Warin ya addabi kowa a falon. Lasagna ɗin kuma ta ƙone, ta yi baƙi ta ƙasa, ta sama kuma ɗanya ce tana yauƙi. Ɗaya daga cikin abokan Alhaji ya ajiye cokali ya dube shi ya ce, "Alhaji, wannan wani irin abinci ne? Ko kisan mummuke kake son yi mana?" Kunya ta lulluɓe Alhaji Mansur. Ya rasa inda zai saka kansa, gumi ya dinga keto masa a lokacin sanyi. Zaituna tana tsaye a bakin ƙofa, idanunta ya cika da ƙwalla, tana kallon yadda mutane suke tofe abincinta. Kwatsam sai aka ji ƙamshin ya canza. Ƙamshin daddawa, ƙamshin kunun aya mai sanyi da ƙamshin ƙosai mai zafi ya mamaye falon. Hajiya Nasiba ce ta shigo, biye da ita wasu masu aiki ɗauke da manyan kwanuka. Ta ce, "Bismillah baƙi, a yi haƙuri, ga ɗan abin da aka tanada a gefe," in ji Hajiya Nasiba cikin murya mai daɗi. Ta ajiye fate-faten tsaki da kuma ratsatsen kifi wanda ya sha gashi mai kyau da waina mai laushi da kuma kunun aya wanda ƙanƙararsa take sama-sama. Abokan Alhaji suka saki murmushi, sun ma manta da wani babban mutum, suka afkawa abincin nan. "Wallahi Hajiya kin kyauta, wannan ne abinci ba wannan ɗanyen kifin da aka kawo mana ba," ɗaya daga cikin abokan ya faɗa yana santi. Alhaji Mansur ya numfasa ya kalli uwar gidansa yana yi mata godiya ta ido. Zaituna ta juya ta ruga ɗakinta tana kuka mai cin zuciya. Balaraba kuwa tuni ta sace ƙafa ta gudu ta bar ƙawarta a cikin kunya. Daga baya Alhaji ya shiga ɗakin Zaituna ya same ta tana kuka, ya zauna kusa da ita ya ce, "Zaituna, kishi ba hauka ba ne, kuma burga ba ta kai mutum ko'ina. Kin so ki nuna isa, ga shi kin bani kunya, kin ba kanki kunya. Shi girki ana yin sa ne don a faranta wa mutane rai, ba don a nuna musu international ba." Tun daga ranar Zaituna ta rage fariya, ta koyi cewa girman kai rawanin tsiya ce, kuma tsohuwar zuma ita ce magani. Ta gane cewa ɗakin uwar gida akwai darasi, kuma Ramadan na farko a gidan miji, wato first Ramadan with Habibi, baya buƙatar hargagi, sai dai nutsuwa da kuma kamala.
To masoyana, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai ɗauke da darasi na amarya Zaituna da kuma yadda son burga ya kai ta ga jin kunya a cikin watan Ramadana na fari a gidan mijinta. Kun ji yadda uwar gida Hajiya Nasiba ta zama jaruma wajen ceton mutuncin gidan. Tambayar da zan bari gare ku ita ce, shin kuna ganin Zaituna ta koyi darasi ko kuwa kishin nan nata zai sake kai ta ga wani abin? Sannan wace shawara za ku ba wa sabbin amare da ke son nuna bajinta a cikin watan Ramadana? Ina jiran ra'ayoyinku a comment section. Idan wannan labarin ya nishaɗantar da ku, kada ku manta ku danna wa bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe tare da ƙararrawa domin sanar da ku duk lokacin da na ɗora sabon labari mai daɗi. Ni ce dai nan naku Hafsat Ibrahim Kalli nake cewa mu haɗu a labari na gaba. Wa alaikumussalam wa rahmatullah.